Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 31 da mita 25 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Nabeela Mukhtar Uba ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa wani rahoto ya bayyana cewa akwai matsalar yunwa a sassan Sudan kuma da yiwuwar ta ƙara yaɗuwa cikin 'yan watanni. Donald Trump ya ce zai tabbatar an aiwatar da hukuncin kisa da zarar ya sha rantsuwar kama aiki. A Najeriya, hukumomin lafiya sun tabbatar da mutuwar sama da mutum 1,000 sakamakon cutar zazzaɓin Lassa a 2024. A Ghana kuwa, kawuna ne suka rabu game da tsarin ilimin babbar sakandare kyauta na gwamnatin ƙasar mai barin gado.
Ya amfanar sosai, musamman ta ɓangaren waɗanda yake ba su da galihu.
Ya bari ma yaran mu da yawa sun zama masu shaye-shaye. Da yawa yaran mata sun lalace. Free education bai taimake mu ba.
Za kuma mu je Kamaru, inda hukumomi suka baiwa ƙungiyoyin addinai da ba su da izini wa'adin dakatar da ayyukansu, amma sai na fara karanto labaran duniya. Wata hukuma da ke sa ido kan yunwa a duniya ta ce akwai matsalar a sassan Sudan da yaƙi ya ɗaiɗaita, kuma akwai yiwuwar ta bazu cikin watanni masu zuwa.
The hardest hit areas include two camps for internally displaced people in El Fasher.
Wakilin BBC ya ce yankunan da matsalar ta fi ƙazanta sun shafi sansanonin 'yan gudun hijira biyu a El Fasher da ke arewacin Darfur da yankuna biyu a jihar kudancin Kordofan. Hukumar, wadda Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran hukumomin agaji ke amfani da rahotonta, ta ce fiye da mutum 600,000 ne ke fama da mummunar matsalar yunwa. Sannan ƙarin wasu miliyan 8 na cikin haɗarin faɗawa cikin matsalar ta yunwa. Kusan rabin al'ummar Sudan na buƙatar agajin abinci. Ƙarancin abincin ya fi muni a sansanoni uku a arewacin Darfur. Ma'aikatan agaji a Sudan sun ce rashin abinci mai gina jiki na ƙara bayyana, musamman a tsakanin yara. Sabuwar gwamnatin Siriya ta ce shugabanta Ahmed al-Shara ya kulle yarjejeniya da sauran ƙungiyoyin 'yan tawaye da ke ƙasar domin haɗewa wuri ɗaya a ƙarƙashin ma'aikatar tsaron ƙasar.
Syria's de facto leader faces a daunting task to unite the
Wakiliyar BBC ta ce shugaban Siriya na fuskantar babban ƙalubale na haɗa kan ƙungiyoyin ƙabilu da na addini masu yawa. Firaministan ƙasar Mohammed al-Bashir ya ce za a yi wa ma'aikatar garambawul domin tsofaffin janar-janar na ƙasar ta Siriya da mayaƙan 'yan tawayen su samu damar yin aiki a tare. A makon jiya ne gwamnatin, wadda ta musulunci ce, ta naɗa Murhaf Abu Qasra, wanda jigo ne a ƙungiyar HTS da ta kafa gwamnati bayan hamɓarar da gwamnatin Assad, a matsayin ministan tsaro. Iran ta ɗage haramcin da ta ƙaƙaba kan manhajar sada zumunta ta WhatsApp. Kamfanin dillancin labarai na ƙasar ya ce wata hukuma ta kaɗa ƙuri'ar cire duk takunkuman da aka ƙaƙaba kan WhatsApp ɗin da rumbun sauke manhajoji na Google Play na tsawon fiye da shekara 5, wato biyu. Tsarin sirranta bayanai na manhajar ya sa ya yi wuya ga hukumomin ƙasar ta Iran su bibiyi hirarrakin mutane, kuma hakan ya ci karo da dokokin amfani da intanet masu tsauri da ƙasar ta kafa. Amfani da WhatsApp a Iran ya zama jidali saboda da wuya saƙonnin da aka tura ta manhajar su isa ga wanda aka aikawa. To labaran na zuwa ne daga nan BBC. Wata kotu a Netherlands ta yanke wa wasu mutum biyar hukunci saboda hannu da suke da shi a tashin hankalin da ya faru gabani da kuma bayan wani wasan ƙwallo tsakanin Maccabi Tel Aviv da Ajax Amsterdam a watan da ya gabata.
The sentences range from 6 months in prison to a community service order of 100 hours.
Wakiliyar BBC ta ce hukuncin da aka yanke masu ya haɗa da zaman wata 6 a gidan yari da kuma aikin taimakon al'umma na tsawon sa'a 100. Wasu ƙarin waɗanda ake zargi za su bayyana gaban kotu cikin kwanaki masu zuwa. Harin da aka kai wa 'yan Isra'ila magoya bayan ƙwallon ƙafa ya janyo zarge-zargen nuna wa Yahudawa ƙyama. Sai dai mai gabatar da ƙara ya ce bai kamata a danganta lamarin ga nuna ƙyama ga Yahudawa ba. Rikicin da aka yi daidai lokacin da ake fuskantar zaman ɗarɗar kan yaƙin Isra'ila a Gaza ya faru bayan da wasu magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Maccabi suka riƙa rera waƙoƙin adawa da Larabawa tare da ƙona tutar Falastinawa. Zababben shugaban Amurka Donald Trump ya ce da zarar an rantsar da shi kan karagar mulki, zai umarci ma'aikatar shari'a ta ƙasar da ta dawo da aiwatar da hukuncin kisa.
Kalaman nasa na zuwa ne kwana ɗaya bayan da Shugaba Biden ya yi wa wasu fursunoni 37 da ke fuskantar hukuncin kisa rangwame, inda ya sassauta hukuncin su zuwa ɗaurin rai da rai. Mr. Biden ya ce yana bin zuciyarsa, amma Mr. Trump ya ce matakin zai jefa 'yan uwan mutanen da aka kashe cikin tashin hankali. A zamanin mulkinsa na farko, Trump ya dawo da dokar hukuncin kisa bayan shafe kusan shekara 20 ba a aiwatar da ita ba. To, labaran duniyar kenan. To yanzu kuma sai rahotanni. Wata hukuma mai sa ido kan matsalar yunwa ta yi gargaɗin cewa matsalar na ci gaba da yaɗuwa a sassan Sudan. Ta ce tuni matsalar ta shafi yankuna biyar a yankin Darfur da jihar kudancin Kordofan. Sai wasu yankuna biyar da suke cikin haɗarin fadawa matsalar ta yunwa nan da Mayun 2025 saboda yaƙin basasa da ake ci gaba da yi da kuma rashin hanyoyin kai kayayyakin agaji. Rahoton hukumar ya kiyasta cewa akwai mutum miliyan 26 da suke cikin tsananin buƙatar abinci. Ga rahoton Badriya Tijjani Kalarawi.
Yankunan da lamarin ya fi muni sun hada da sansanonin 'yan gudun hijira a El Fasher da arewacin Darfur da kuma yankuna biyu a jihar Kordofan, sai kuma Qadada da kuma Melit, kana da Tawisha da kuma Allait. Ƙungiyar da ke sa ido kan yunwa ta duniya ta sake gano wasu yankunan 17 da su ma suke cikin haɗarin fuskantar fari a ƙasar ta Sudan. An dai fara gano matsananciyar yunwar ne a sansanonin 'yan gudun hijira na Abu Shouk da kuma Al-Salam a jihar El Fasher. Zuwa watan Agusta lamarin ya bayyana a wani sansanin 'yan gudun hijira na Zamzam wanda ke arewacin yankin Darfur, inda hukumomin Sudan ɗin suka zargi RSF da hana shigar da kayan agaji yankin, zargin da suka musanta. Davila Clary jami'a ce a shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya, ta ce idan har ana son shawo kan matsalar yunwa a Sudan, dole ɓangarorin da ke yaƙi da juna su rungumi zaman lafiya.
The situation in Sudan is just awful.
Ta ce halin da ake ciki a Sudan ya munana, ba abu ne da za a amince da shi a duniya ba, inda zaka ga mutane na mutuwa saboda yunwa. Bai kamata a ce ana ganin haka a wannan zamanin ba. Amma abin da muke tsananin buƙata a halin yanzu shine samun damar isa inda farar hula suke, waɗanda yaƙin ya ɗaiɗaita, domin kai musu agajin abinci da ruwan sha da magani da abinci mai gina jiki da sauran nau'ukan cimaka. Shi ma shugaban hukumar kula da 'yan gudun hijira a Norway, Jan Egeland, wanda bai jima da dawowa daga Sudan ba, ya shaida BBC lokaci na ƙurewa wajen ceto miliyoyin mutane a Sudan.
I think it's 600,000 plus people in that
Egeland kenan yake cewa ina ganin sama da mutane 600,000 ne ke cikin barazanar mutuwa a halin da ake ciki saboda yunwa, amma waɗanda yunwar da rashin abinci suka yi wa kamun kazar kuku su ne mutane miliyan 26. Lokaci bai ƙure ba na ɗaukar mataki, za a iya kuɓutar da miliyan 26 nan. Yaran da aka haifa a yanayin nan ba za su iya jurewa ba, yunwa ce za ta yi ajalinsu. Tun dai a watan Afrilun shekarar 2023 yaƙi ya ɓarke tsakanin gwamnatin Sudan ƙarƙashin jagorancin Janar Abdul Fattah al-Burhan da kuma na 'yan tawayen RSF, wato Muhammad Hamdan Dagalo ko kuma Hemeti.
Rahoton Badriya Tijjani Kalarawi kenan. To idan muka je Kamaru, ƙungiyoyin addinai daban-daban musamman na magoya addinin Kirista na ta kunno kai a Kamarun ba bisa ka'ida ba. Wannan shine furucin da ministan kula da harkokin cikin gida Paul Atanga Nji ya yi a wani jawabi na rufe taron gwamnonin larduna da ya shugabanta a birnin Yawunde. Saboda haka ministan ya buƙaci waɗannan ƙungiyoyin addinai da su bi ƙa'idoji, wato su bi ƙa'idojin da doka ta shimfiɗa wurin kafa ƙungiyar addini, inda ya ba su wa'adi zuwa ranar 15 ga watan Fabrairu na shekara ta 2025 da su dakatar da ayyukansu. Manufar ministan game da wannan matakin ita ce kawo ƙarshen yawaitar majami'u da ba sa bin doka da oda, wanda kuma a cewar shi zai iya kawo barazana ga zaman lafiya a ƙasar. Ga rahoton da Muhammad Babalala ya aiko mana daga Yawunde.
Akwai tarin ƙungiyoyin addinai da suke kafuwa da wasu majami'u da suke kunno kai a Kamaru ba tare da sun samu lasisi ba. Wannan shine furucin da ministan harkokin cikin gida Paul Atanga Nji ya yi a gaban ɗaukacin gwamnonin larduna. A faɗin ministan, shugaban ƙasa ne kaɗai yake da daman ba ma wata ƙungiyar addini daman kafuwa. Ministan yana hannunka mai sanda ne ga majami'u da ƙungiyoyin addinan da ake kira Église du Réveil.
Hakan ya kai ga wasu ganin tsaurin hannun da ministan kula da cikin gida yake yi, a yayin da shi kuma buƙatar shi ita ce tsaida doka da oda. Saboda haka yake cewa.
Les églises de réveil qui n'ont pas reçu l'autorisation de s'installer au Cameroun doivent fermer leurs portes au plus tard le 15 février
Ya ce su majami'un da ake kira Église de Réveil da ba su samu izinin kafuwa a Kamaru ba, suna da wa'adin tattara nasu inasu zuwa ranar 15 ga watan Fabrairu ta shekara ta 2025. Sai dai kuma ministan bai tsaya a nan ba, ya kuma taɓo fagen 'yan siyasa. Hasali ma ganin cewa a jajibirin zaɓen shugaban ƙasa ake, sa'an nan kuma ana ta cece kuce game da yadda zaɓen zai gudana har ya kai ga an cimma gaci ba tare da an yi ta gunaguni ba. Akan haka ne Paul Atanga Nji ya ce.
Il n'y aura pas d'espace pour les fauteurs de troubles, quel que soit leur titre ou grade.
Ya ce babu sarari ga masu yunƙurin tada hankali ko meye muƙamansu ko kuma ma meye matsayinsu.
Ceux qui ne pourront pas participer à l'élection présidentielle de 2025 auront encore la possibilité de le faire en 2035 à condition de mieux s'organiser.
Waɗanda suka san ba za su iya shiga zaɓen shugaban ƙasa na shekara ta 2025 ba, za su iya yi a shekara ta 2032 bisa ga sharaɗin in har sun shirya sosai. A lokacin da kisar mata take ta yawaita, Minista Paul Atanga Nji ya kammala da ba wa matan shawara inda yake cewa.
Aux femmes victimes de violences des hommes, je donne un seul conseil. Il est mieux d'être seul que d'être mal accompagné.
Ya ce ga matan da maza suke cin zarafinsu, shawara ɗai zai ba su, zaman kaɗaita ya fi musu a maimakon jerawa da mugun abokin zama. Cikamakin kalaman da Atanga Nji ya yi game da 'yan siyasa da masu kafa ƙungiyoyin addinai su ne: za a ɗauki matakan bin takun duk waɗanda suka maida bijirewa dokokin gwamnati, suka maida yin haka kuma tamkar wani abin nishaɗi ne a gare su. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
Ta yanzu kuma bari mu je Najeriya, inda hukumomin kiwon lafiya a ƙasar suka ce kimanin mutum 9,492 ake zargin suna fama da cutar zazzaɓin lasa, yayin da aka tabbatar da mutum 1,154 sun kamu da cutar. Sannan wasu 190 suka mutu sanadiyar cutar ta lasa a wannan shekarar ta 2024 mai karewa. Hukumar da ke yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya NCDC ta ce cutar ta bazu a jihohin ne cikin sauran jihohi da dama na ƙasar, inda take neman zama wata annobar da aka daɗe ana yaƙa. Rahoton Zubairu Ahmad.
Bayanin da hukumar da ke daƙile yaduwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta fitar ya nuna cewa kimanin ƙananan hukumomi 10 ne cutar ta yadu a jihohin Benue da Ondo da Taraba da Bauchi da kuma Ebonyi. Hukumar ta bayyana cewa a cikin makonni 4 raka annobar ta zazzaɓin lasa na yaɗuwa cikin saurin gaske, kuma har ma ta kai ga kisan mutane da dama, inda hukumar ta bayyana cewa jihar Ondo na da kashi 29 na waɗanda suka kamu da ita, sai Edo mai kashi 22 cikin 100 da Bauchi mai kashi 17, sai Taraba mai kashi 8, yayin da Ebonyi ke da kashi 4 cikin 100 na yawan waɗanda suka kamu da cutar ta zazzaɓin lasa. Babban daraktan hukumar ta NCDC a Najeriya da Jide Idris ya ce adadin yawan waɗanda suka kamu da lasa a wannan shekarar mai karewa ya zata na shekarar 2023 da ta gabata, abin da ya sa gwamnatin Najeriya ɗaukar matakan gaggawa. Daraktan hukumar daƙile cututtuka ta Najeriya ya kuma shawarci jama'a da su hattara da irin abincin da suke ci da kuma mu'amalar dabbobi, musamman beraye, domin kaucewa kamuwa da cutar.
There are certain areas of this country where the practice is that you spread food, especially grains, in open fields.
Akwai wasu wurare a Najeriya da wasu ke da al'adar nan ta shanya abinci a ƙasa inda ɓeraye ke shiga ciki. Akwai kuma masu cin dabbobin daji da ƙananan halittu da mutanen nan da ba sa wanke hannu a kan lokacin da ya dace. Ku tsaftace mahallanku, musamman gidaje da kasuwanni inda ake zuba shara, domin a rage yawan ɓerayen da ke zama a wurin, sannan a toshe dukkan ramukan da ke cikin gidajenku domin hana ɓeraye da danginsu shiga su zauna.
In your households to prevent the entry of rats and other rodents.
Haka zalika, hukumar daƙile cututtukan ta Najeriya ta bayyana ɗaukar matakan gaggawa wajen kafa ɗakunan bincike da samar da magunguna a sassan da cutar ke yaɗuwa. Ita dai cutar zazzaɓin lasa wata ƙwayar cuta ce ta virus mai haddasa tsananin zazzaɓi da ke haifar da zubar jini a jiki. Hukumomin lafiyar Najeriya sun bayyana cewa ta samo asali ne daga wasu nau'in beraye. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To a Najeriya da kuma Nijar yanzu ƙarfe 9 ne saura minti 16. Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.
Tun farkon shirin kun ji cewa zababben shugaban Amurka Donald Trump ya ce zai tabbatar an aiwatar da hukuncin kisa da zarar ya karɓi rantsuwar kama aiki. To yanzu kuma bari mu je Ghana. Ɗaya daga cikin manufofi mafiya mahimmanci da shahara da gwamnati mai barin gado a ƙasar ta Ghana ta shugaba Nana Akufo-Addo ta aiwatar dai ita ce tsarin mayar da ilimin babbar sakandare kyauta. A ƙarƙashin wannan tsarin dai an mayar komai na karatun sakandare kyauta ta hanyar ɗaukewa ɗalibai nauyin biyan kuɗin makaranta da na ɗakunan kwana da na abinci da na littattafai da dai sauransu. To sai dai bayan shekaru 8 ana aiwatar da wannan tsarin, kawunan al'ummar ƙasar sun rabu kan dacewar wannan tsarin da har ya zama babban batu na yaƙin neman zaɓen da aka kammala. Kan haka ne yayin ziyarar aikin da ya kai a ƙasar ta Ghana, Haruna Shehu Tangaza ya yi mana nazari kan wannan manufar, ga kuma rahotonsa na musamman.
Tun a shekara ta 2017 ne dai sabon shugaban ƙasar Ghana a wancan lokacin, Nana Akufo-Addo, ya fito da tsarin na mayar da ilimin babbar sakandare kyauta a wani ɓangare na cika alƙawuran sa na yaƙin neman zaɓe. Babbar manufar wannan shirin dai da aka fi sani da Free SHS ko Free Senior High School ita ce ba kowane yaro a Ghana dama ta bai ɗaya wajen shiga makaranta da kuma samun ilimi ba tare da la'akari da inda ya fito ko halin iyayensa ba. Kuma in ji Sheikh Abdulmumin Abdulrahman, shugaban makarantar Nurul Amin da ke birnin Kumasi, ɗaya daga cikin makarantun da ake aiwatar da wannan tsarin, kwalliya ta biya kuɗin sabulu ta wannan fuskar.
Alal hakika ba da ilimi kyauta na sakandare ta amfanar sosai, musamman ta ɓangaren waɗanda yake ba su da galihu. Domin a da can idan ka lura akwai waɗansu manyan makarantu sai waɗanda yake suna da hannu da shuni suke iya kai 'ya'yansu. Amma kasancen wannan program ɗin da aka zo da shi na Free SHS sai ya zamo hatta ɗan talaka na samu ya shiga. To kan wannan fanni sai mu ce alhamdulillahi an samu nasara akan wannan nahiya.
To bayan shi fa akwai wasu nasarori da za ka iya nuna cewa wannan shirin ya samu?
Na'am, akwai nasarori dai da dama, musamman ga mu al'umman musulmai wadda aka fi sani da 'yan zango. Za ka samu cewa iyakanmu JHS, Junior High, ƙaramar sakandare.
Ƙaramar sakandare.
Iyaye ba su da kuɗi da za su tura 'ya'yansu zuwa ga ainihin babban sakandare. To amma kasancewan Free SHS sai ya sa ainihin kowa ma yana iya tura ɗansa har dai matuƙar dai ɗan ya samu ya yi passing na karamar sakandare ɗin. Kuma duk wani kwasa-kwasai da yake gani yana sha'awan yi zai iya yi saboda albarkan wannan Free SHS ɗin.
An dai ittifaki cewa wannan manufar ta taimaka wajen ƙara yawan yaran da ke shiga makaranta da ƙara yawan waɗanda ke tsayawa har su kammala sakandare da kuma bayar da damar zuwa makaranta ga yara masu rangwamen gata waɗanda ba don wannan tsarin ba da ba za su yi karatu ba. Sai dai kuma wasu na ganin cewa illolin da wannan tsarin na bayar da ilimi kyauta ya kawo ga ingancin karatun da ake ba yara azimun ne, da har suke ganin dama tun farko ba a fito da shi ba. Daga ciki kuwa har da yadda ake sa wasu ɗaliban su tsaya gida har watanni 3 domin ba wasu damar su ma su samu karatun saboda ƙaramcin makarantu da kuma ƙaruwar yawan ɗalibai. Sheikh Abdulmumin Abdulrahman, shugaban makarantar ta Nurul Amin, ya yi ƙarin bayani kan abin da ya haddasa hakan.
Lokacin da aka fara wannan tsari na Free SHS an doko abin da zafi. Ba auna an ga cewa a'a shin makarantun da muke da su za su iya ɗaukan waɗannan ɗalibai ko ba za su iya ba. To shi yasa sai aka samu cinkoson ɗalibai. Wannan ya kawo ya zama dole a raba, a samu 'yan green, a samu kuma 'yan blue. Wai waɗansu na nan sun zo, idan su lokacin su ya kai sai su ma su je su ɗan huta, sai a bar waɗansu su kuma su zo su mai madadin su. Kusan za ka samu makaranta ɗaya tana da ɗalibai kamar 5,000 ko 6,000, wadda ke bata da ajujuwa da za su iya ɗaukan waɗannan ɗaliban. To dole ne a raba ɗaliban biyu, waɗansu su zo wata 3, su je su huta gida wata 3, waɗancan kuma su zo su maye gurbin su wata 3, su kuma su je su huta. To haka ake yi.
Wasu iyayen dai na ganin wannan ya taimaka wajen taɓarɓarewar karatun 'ya'yansu da ma lalacewar tarbiyyarsu a maimakon ƙara kyautata su. Haka ma suna ganin har yanzu ba a rabu da ƙayar ba, domin ko makarantu na ci gaba da buƙatar su biya wasu kuɗaɗen. Ga dai abin da wasu iyayen a Kumasi suka shaida min.
Sunana Isa Umaru. Tsarin nan da bai gamsar ba, bai da kyau. Inda san kaman littattafai nan da daman su kai za ka sai abinka. Bayan wannan akwai 'Yan ƙananan ƙananan kuɗaɗen da ake karɓa.
Ko da yake ana cewa ilimi kyauta, kenan yadda ake aiwatar da shi bai zama kyauta gaba ɗaya ba kenan.
A yanzu dai bai zama kyauta ba, domin akwai ababen da ake karɓa.
Wasu na ganin cewa karatun ma ya zama kara zube, ba ka'ida, yara suna tafiya sai ran da suka ga dama suke tafiya makaranta da makamantansu. Akwai wannan kuma?
Inda ka zo nan ga kaman around 10 o'clock ne, ka gan suna yawo kan titi ga. In ka kira su ka tambaye su, ya ce an ba da break ne. Yau ka ga yara suna yawo kan titi, wai an don an ce free education kuma ka a yi musu bulala.
Sunana Hajiya Fati. Abin da zan ce, ba da ilimi kyauta bai taimaka mana ba. Domin tun da aka yi wannan mu ba mu gan amfanin shi ba. Yara ne suka te school shi a ce su zauna wata 3. Wata 3 nan wani ma sai ka zo ka gan shi cikin wani mugun hali. Don an zo gida ba wani aiki, ana zaune ne. Abin nan, abin nan, abin nan, abin nan. Duka sai ya bata yara. Amma tun da ya zama na ya bari ma yaran mu da yawa sun zama masu shaye-shaye. Da yawa yaran mata sun lalace. Free education bai taimake mu ba.
Can da kafin free education ɗin, yaya lamarin yake?
Da da ba shi dai mun ji sauƙi, komi na tafiya daidai.
Duk da kuna biyan kuɗi kenan?
Cikin ikon Allah, yara komi na tafiya daidai. Wanda zai fansare ma sai dai Allah ya duba ke cikin haka ne, cikin ikon Allah sai Ubangiji ya juya hankalin shi ya baka. Amma yau gashi yaran sun fansare baba. Wani abu in yaro ma zai yi bai shakkan uwa, bai shakkan uba. A sa rigan su za a je su, ba a zuwa su, sai a je gidan maza. A sa riga za a je makaranta, ba a zuwa makaranta, a je gidan ganye. Ya bari yaran mu sun lalace.
Wasu abubuwan da ake ganin kuma sun taimaka wajen kawo tsarin na Free SHS matsala su ne manufofin hana horar da ɗalibai idan sun yi laifi, da kuma baiwa 'yan matan da suka yi ciki damar ci gaba da karatu saɓanin a baya, waɗanda wasu ke cewa sun taimaka wajen sa tsarin karatun ya koma kara zube. Saratu Mahmud wata matashiya ce da ta ci moriyar wannan tsarin na Free SHS, amma duk da haka take ganin ya kamata a soke shi.
Muna son free education na ban da shi sabida
A daina yin ba da ilimi kyauta?
Eh, ya hankuri a daina, sabida da aka bayan na faɗin gaskiya, she ba mu yi serious koyon abu ba, kuma komi mu ya koma baya. Ya bari ma teachers nan ba su da serious gwada muna abu. Kowane lokacin da mu zo school duka ba ruwansu. Eh, kamar wurin koyon abu, wurin zuwa school, kowa da abin da yake so. Farko hakan ga, in da ka school ba, like ba su yadda masu ciki su zo school, amma yanzu an accept, yasa an bar kowa na abin da yake so. Farko masu ciki ba su zuwa school, amma yanzu Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ji shi masu ciki su zo school, yasa yanzu ana ciki basa-basa. Kowa na ciki, masu aure da wanda ba su yi aure ba duka suna ciki su zo school.
To amma a cewar Sheikh Abdulmumin Abdulrahman, shugaban makarantar ta Nurul Amin, wasu daga cikin matsalolin suna da dalili, kuma shawo kansu ya fi a soke shirin kwata-kwata.
Alal hakika an ce free. Free na akwai waɗansu abubuwa da gwamnati ya ce dole ne iyaye su saya. Amma abin da ya kama tun daga uniform ɗin da yaro zai yi amfani da shi, taguwar gwamnati ke badawa. Duk abin da ya kama core subject books, English, Maths, Social Studies, Science, waɗannan duka gwamnati zai ba da. Amma kaga electives wanda ke kai ka zaba, to wannan uba ko uwa ita ce za ta saya. Gwamnati ya riga ya mai wannan clear, kowa ya sani. Sannan yakan ba da exercise books, amma so da yawa za ka ga exercise books ɗin nan baya kai adadin subject ɗin da muke yi, to dole ne a nemi ƙari. To wannan ƙarin dole ne iyaye su shigo ciki. Abin da ya sa kaga iyaye wai suna korafin cewa kuɗi ya shigo cikin lamarin, an soke wato kungiyan malamai da iyayen yara, ganin cewa gwamnati ya ɗau nauyin komar da komar. Alhali wannan ƙungiya takan tallafa wa makarantun ta wannan ɓangare. To soke wadda aka yi sai zama dole idan bukatan hakan ya zo, dole ne a ce iyaye su kawo.
To wani abu kuma da iyayen suke kokawa da shi shine taɓarɓarewar tarbiyya tsakanin ɗalibai saboda yadda ake barin su wata 3 ba sa zuwa makaranta.
Eh to, alal hakika idan muka ce hakan babu, mun yi ƙarya. Amma nasarar da aka samu ya yi outweighing din wannan matsaloli da ake fada, wanda yake wannan matsala ce dama can inda zaka samu matattaran al'umma duka ba a rasa irin wannan, musamman 'yan zaune gari banza da saurarrakinsu. Abin da nake ganin zan iya bayani a kai shine bayyanan wannan sai sun ka ɗauko wani tsalo na Ladabtar da yara da ake yi, suna ganin kamar ana gana musu azaba, ya kamata a daina saboda a encourage ɗin yaran su ringa zuwa. To wannan ya kawo tabarbarewar tarbiyyar yara a makarantu. Domin duk wani malami na gudun kada ya fada tarko. Duk yadda ka kai ga kana ganin ka dawo ka saiti ka kawo yaro kan hanya, in dai akwai azabtarwa tun daga abin da ya kama bulala da wani jan kunni mai tsanani haka, sai ga kamar kana sabotaging ɗin free SHS. Na'am, ba a duba shi ta nahiyar cewa watakila yaron nan na da taurin kunni ne, kana so ka mikar da shi.
Shi yasa ma wasu ke korafin yara sai sun ga dama suke zuwa makaranta ma ko da lokacin zuwa makarantarsu ne.
Alal hakika wannan gaskiya ne, domin za ka samu aji da take da ɗalibai 80, sai ka ga a sati ɗaya wannan ajin za ta kasu kashi biyu ko uku. Akwai waɗanda za su zo tun daga ranar Litinin, Talata, Laraba, Alhamis da Juma'a ba za su zo. Sati mai zuwa sai ka ga an samu canji. Su waɗannan da suka ki zuwa Alhamis da Juma'a ɗin sai su zo Litinin da Talata, Laraba. Waɗancan da sun ka zo ɗin nan sai su ma su ki zuwa.
Free SHS has come to stay and it is not going anywhere.
A kalamansa na farko game da batun tun bayan zaɓensa, sabon shugaban ƙasar mai jiran gado John Dramani Mahama ya yi fatali da hasashen da ake yi cewa zai soke wannan shirin da zarar ya hau mulki, yana mai jaddada cewa yana nan daram.
Nobody is going to scrap free SHS. What was said was political talk. We're going to maintain the policy.
Ba wanda zai soke shirin Free SHS. Abubuwan da kuka ji ana faɗi maganganu ne kawai na siyasa. Abin da za mu yi shi ne mu samar masa tsayayyen kasafin kuɗi ta yadda za a riƙa bashi kuɗaɗe fiye da yadda ake bashi a yanzu. Tabbas akwai almubazzaranci sosai wajen gudanar da shi, amma za mu gyara wannan domin malamai da iyaye da ɗalibai su ci moriyar shirin Free SHS yadda ya kamata.
Shirin na Free SHS dai ya shahara sosai ba a cikin ƙasar ta Ghana kaɗai ba har ma a wajenta, inda har ta kai hukumar kula da ilimi ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta saka Ghana cikin jerin ƙasashe masu tasowa guda bakwai kacal da suka samu ci gaba cikin sauri a samun ƙaruwar yaran da ke kammala karatun sakandare, musamman dai 'yan mata. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC daga Kumasi, Ghana.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To haka yake, da fatan masu sauraro za ku ci gaba da bibiyar sashen Hausa na BBC. Idan kuka leƙa shafinmu na intanet bbchausa.com akwai babban labarinmu da yake cewa muhawarar da 'yan Najeriya ke tafkawa kan jawabin Tinubu. Akwai kuma shafinmu na kai tsaye inda babban labari akan shafin yake cewa yunwa na neman mamaye Sudan, inji wani rahoto. Akwai kuma labarin yadda ɗan adam ke ƙoƙarin gano sirrin yadda aka halicci rana. Da kuma Rasha ta musanta cewa matar Assad ta nemi ya sake ta. Sai bayanin Tinubu da yake cewa ba gudu ba ja da baya kan manufofinsa. Akwai kuma batutuwan da aka tafka muhawara kansu a shafukan sada zumunta a 2024. Ko ya kamata duniya ta amince da ƙungiyar HTS wadda ta ƙwace mulkin Siriya? Kuna iya shiga wannan labari domin ku karanta amsar tambayar. Akwai kuma mai gyaran agogon da zamani ya mayar da shi mara sana'a. Sannan an yi kwana 272 ba a ɗauke wutar lantarki ba a Afirka ta Kudu. A ɓangaren wasanni kuma akwai kwatancin ƙwazon Mo Salah da sauran gwarazan 'yan wasan gaban Premier. To masu sauraro, baki ɗayan shirin kenan a madadin Badriya Tijjani Kalarawi wadda ta tsara shi, sai kuma Fatau Muhammad da ya haɗa mana sauti. Nabeela Mukhtar Uba nake cewa mu kwana lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.